An sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu. A labaran namu ne kuwa, an bayyana cewa mai tsaron raga David De Gea ya ƙi amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na maye gurbin mai tsaron raga Andre Onana a ƙungiyar, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana cewa De Gea yana neman sabon albashi bayan haraji na euro miliyan 10, kuma ya ƙi ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ta Inter Milan a lokacin da suka gabatar masa da tayin albashin euro miliyan 5 a duk shekara. An bayyana cewa abin da De Gea ya sa a gaba shine komawa gasar La Liga, amma gasar Saudi Arabia na iya zama mafi kyawun zaɓi idan ya tsaya akan batun albashi mai tsoka, in ji Daily Record. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Al-Nassr da Al-Ittifaq da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham dukansu sun tuntuɓi wakilin ɗan wasa Eric Bailly game da ɗaukarsa a wannan bazarar. An bayyana cewa ɗan wasa Bailly zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuma yana shirin yanke shawara nan ba da jimawa ba, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi tayin farko na baki ga wakilin ɗan wasa Sofyan Amrabat. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia ita ma tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan, kuma tuni ta yi masa tayin albashin euro miliyan 15. A yanzu dai ɗan wasan yana sha'awar komawa ne gasar La Liga kawai. An bayyana cewa zai fi son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina idan babban burinsa na komawa gasar La Liga ko kuma wata babbar ƙungiya a yankin Turai bai samu ba, in ji jaridar Foot Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Sadio Mane ya amince ya tattauna da ƙungiyar Al-Nassr ta ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa ɗan wasan ya so ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma kulab ɗin na Jamus ya matsa masa ya bar ƙungiyar. Don haka ya yanke shawarar ba da dama domin tattaunawa da ƙungiyar Al-Nassr, in ji Romano. Nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Harry Kane ba zai karɓi sabon tayin kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ba. Kuma maimakon haka, ɗan wasan ya bayyana cewa yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji jaridar Sunsport. An bayyana cewa wata ƙungiyar ƙasar Saudi Arabia ta baiwa ɗan wasa Lautaro Martinez tayin euro miliyan 240 akan kwantiragin shekaru 4. Amma ɗan wasan har yanzu bai ba da dama akan tafiyarsa ba. Don haka har kawo yanzu ba tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan akan komawarsa ƙasar Saudi Arabia ba, in ji CL Malo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco na neman ɗan wasan baya na tsakiya a kasuwa, kuma an bayyana Mohamed Salisu yana cikin jerin sunayen da ƙungiyar take kallo, tare da ɗan wasa Tosin Adarabioyo. Dukkansu ana ɗaukarsu a matsayin sunaye na musamman ga ƙungiyar a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. An bayyana cewa za a yi tattaunawa nan ba da jimawa ba domin tattaunawa akan ƙulla yarjejeniyar sharuɗan sirri. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta gabatar da tayi guda biyu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ta yin yarjejeniyar ɗaukar aron mai tsaron raga Dean Henderson da ta yin yarjejeniyar siyan dindindin ga Elanga. An bayyana cewa ƙungiyar ta Forest tana son samun dukkan yarjejeniyar biyu bayan ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Ola Aina a kan kyauta. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Edinson Cavani ba zai yi tafiya tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ba a wasannin share fage da ƙungiyar za ta yi fafata na tunkarar kakar wasa mai zuwa, saboda an bayyana cewa ɗan wasan gaban ya fita daga cikin aikin shirye-shiryen ƙungiyar na kakar wasa ta bana. An bayyana cewa Cavani yana tattaunawa game da kawo ƙarshen kwantiraginsa da ƙungiyar ta Valencia. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto ta cimma yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗan wasan ta Nico Gonzalez. Yarjejeniyar ta riga ta ci gaba da gudanuwa a ranar Talata, kuma a yanzu an amince da komai. An bayyana cewa Barcelona tana son sanya yarjejeniyar damar sake siyan ɗan wasan a nan gaba. Wani labari ya bayyana cewa bayan kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Noah Okafor, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana aiki domin kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Samuel Chukwueze. An bayyana cewa tattaunawa tana ci gaba tsakanin ƙungiyar da Villarreal, kamar yadda ɗan wasan ya riga ya amince da sharuɗan sirri. Kuma an bayyana cewa ɗan wasa Chukwueze yana sha'awar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League da dama, wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da Leeds United, sun yi tuntuɓa a kan zawarcin ɗan wasan gaba Divock Origi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, amma suna fuskanta hamayya da ƙungiyar Saudi Arabia Al Ittifaq. An bayyana cewa ƙungiyar da ke shirin baiwa ɗan wasan babbar yarjejeniya, in ji Football Insider. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig tana son a biya ta jimillar euro miliyan 100 da ƙari.
Domin ta amince ta siyar da ɗan wasan bayanta na tsakiya Josko Gvardiol. An bayyana cewa har kawo yanzu ba a cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ta RB Leipzig da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba akan cinikin ɗan wasa Josko Gvardiol, in ji Florian Plettenberg. An kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sake matsawa akan zawarcin ɗan wasa mai shekaru 20, wato Rasmus Hojlund. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta tana son Manchester United ta biya ta jimillar euro miliyan 75 akan ɗan wasan. Kuma United na fatan cimma yarjejeniya akan euro miliyan 55 da ƙari. A halin yanzu dai ana tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin, kuma an bayyana cewa ɗan wasa Rasmus ya riga ya amince da sharuɗan sirri tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana fatan siyan Kyle Walker zai taimaka mata wajen jan hankalin abokinsa Harry Kane zuwa ƙungiyar. Tuni dai Harry Kane ya shaida musu cewa yana son ya koma ƙungiyar, amma Bayern Munich ta yi imanin cewa cinikin Walker zai ƙara lallashin ɗan wasan zuwa ƙasar Jamus, in ji CF Bayern. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.